Lokacin da baba ya kwanta, ba in iya zuwa ko ina in bashi, ana iya taya in taya in bashi. Wanda ya kasa raya sunnan Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bare sana'a ina zane na in bashi. Ina son aure, kuma in ba wani ikon Allah ba da shi zan mutu ga rayuwa. Da aure nika so cikin zuciyata, amma saboda ban da muhallin da zan zauna bale in raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in rungume mahaifina kuma in rungume mijina, ba ni iya tayata in ban mahaifina. Mahaifina ya ci kashina, ya ci tsarina, ya wahala da ni, kuma na ga gatanci gare shi, amma ya an waye gari ba ya da abin da zai min. Don haka nan dole in rungume mahaifina kusa gare ni. Don haka nika neman alhorma ga al'ummar Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a taimaka mani. Kura ta kai bango. Tun da nake ban taɓa neman alhorma ba, ban taɓa zuwa gidan rediyo ba, ban taɓa zuwa ko ina ba. Na ban ma Allah zaɓi, duk wanda ya da ni daidai ne. To ga halin da ake ciki, ƙura ta kai bango, shi a sanadiyar nan neme ka cewa a taimaka mani. Dan Allah dan Annabi a taimake ni, al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a taimake ni da abin da zan biya haya, da abin da zan biya bashin da aka biya, da abin da za mu ci abinci, da abin da zan kai mahaifina asibiti. Ba ni da shi wallahi. Na yi kuka, na yi kuka. Yanzu halin da ake ciki zuciyata ciwo ta kai. Dan ɗana yau ya tafi wajen aikin Mesir ya samu mana. Wallahi magana gar ake ciki ko kari ban yi ba. Shi kai ne da nake lalle tare da shi, babu abin da na bashi wallahi. Kuma ba ni da ko yan biyar kan ma masu bashi suna zuwa suna hura mana wuta, kuma babu inda zan laɓa bare in ji sanyi, ba inda zan laɓa bare in ji sanyi, dan ba ni iya gudu in ba mahaifina. Dan Allah a taimaka mani, dan Allah a taimake ni yanda Allah ya taimake ku, ku taimaka mani da ko wajen da zan zauna ne, ko kuma da abin da zan biya haya, ko kuma da abin da za a ɗaukar nauyin mahaifina. Dan Allah ku taimake ni.
Sannan hankuri. Sannu. Wani zai ga wannan bidiyon ya so ya taimake ki. A wacce unguwa kuke a cikin garin Gusau?
Muna nan 'yan mangwarora, kuma shirye nake ga duk wanda zai zo ya taimake ni, ya shigo ma ya zo ya gani abin da ake ciki, kuma ya tabbatar tun daga yankin 'yan mangwarora da zai taho ta 'yan dantsi. Idan an ka tambaya an ka ce Maman Abdul wadda ka jinya mahaihinta, duk inda zan zanna yawon haya, yanzu shekara ta 6 nan cikin anguwa, ko da ni zo da mahaifina haka na taho da shi, bai iya hita. Mutanen anguwa sai dai su zo gani ne bai jan daɗi, amma ba da ƙafafu ne ya taho ba. Ko da na zo nan yawon haya sai dai an ka ɗauko man shi da keke napep, mun samu wanga gida na biya kuɗin shekara.
Masu kallon mu, labarin wannan bayar Allah, ko in ce labarin dattijo, labari mai matuƙar ban tausayi wanda ya kamata ce al'umma ya shigo domin a taimake shi. Wannan bawan Allah dai shi ne mahaifin wannan bayar Allah wadda yanzu haka ita kanta shekara ta 30 da ɗan wani abu a duniya. A kusan yanzu shekara ta 14 annan yana nan kwance, bai taɓa haihuwa ba sai wannan ya tashi ɗaya tilo, wanda bayan ya kwanta bai da lahiya, ita ko mijinta sun rabu da shi ya saboda babu halin da za ta iya ma ƙara aure ita yanzu haka, saboda ita ke kula da shi, ci ne, sha ne, da kuma yi mai sutura da kuma duk wata lalura ta rayuwa ta yi. Wanda har an waye gari cewa ba da za a ta ƙara aure saboda ba namijin da zai iya zauna da ita da wannan bawan Allah. Kuma duk yunkurin da ta yi wannan shekaru 14 ba taɓa kai koke a wurin wani ba, ko kuma kila ta nuna ta kasa da wani mahaifi na ta asali komai take ƙoƙari ta mai, amma yanzu tura ta kai bango. Gidan gada suke haya suna biyan naira 70,000 ne a shekara. An zo an ce su tashi su bar gidan domin babu kuɗin da za a biya hayat. Haka zalika abincin da za a ci ma babu shi domin ba yiwuwa ta hita ta bashi. Sannan ne ga yanzu rashin lafiya ta ƙara nauyi. Abincin da sun ka ci babu shi, hatta kai ga cewa ba su sa na mutane sun ma mata yawa, wadda ko a jiya kuɗin da an ka samu an ka mai ƙarin ruwa sai ta yi tarbaci an ka samu an ka mai ƙarin ruwa. Tana so ta kai shi asibiti babu hali. Don haka aka kira mu domin mai wannan bidiyo mu nuna muku ku al'umma. Mun sani da dama in mun tura muku bidiyon al'umma kukan taimake su. To wannan bawan Allah na ɗaya daga cikin waɗannan bayan Allah wanda sun ka cancanci mu taimake su.
Duk wanda ya ga wannan bidiyo yana iya da halin taimaka ma wannan bawan Allah, zai iya zuwa kai tsaye a nan Gusau, wata unguwa da aka ce mai 'Yan Mangwarora, bayan gadon Malam Abashi, domin ganin wanga bawan Allah kai tsaye ya mai taimakon da zai mai, ko kuma a kai shi asibiti a ga me an matsala ta domin a taimaka mai ya dawo da rayuwa ta yadda dace. Haka zalika, wanda ke son ƙarin bayani akan wannan bawan Allah zai iya kiran lambar waya kamar haka: 08069807496. Ko naira gare ka, za ka iya tallafa ma waɗannan bayan Allah ta hanyar tura tallafin ka wannan asusun ajiya namu na banki mai suna Mai Biredi Media Consult, bankin Sterling Bank, mai lambobi kamar haka: 05053268444. Allah shi ba mu ikon taimaka ma wannan dattijo. Ga cikakken zanta da mun kai da wannan ya tashi tana kuka akan halin da wannan mahaifi nata yake ciki. Allah shi ba mu ikon taimaka masu. Ya cikakken sunanki?
Sunana Binta Muhammad.
Shekarun kina?
Shekara ta 38.
A wannan bawan Allah da ke zaune gaban ki, ya kuke da shiya?
Mahaifina ne.
Wace rashin lafiya ka fama da ita?
To, rashin lahiya da yawa. Da farin mun je asibiti an ka ce yana da ciwon hawan jini, an ce kuma yana da ciwon suga. To a haka muke tun ana dai jinya ta asibiti mu dawo, yanzu an waye gari ma bai da ƙafafu. Kuma da ana zaunar da shi ga kujera ya zauna, yanzu an waye gari bai iya zama. Sai dai in na ga tausayi nai kowane lokaci zai kai idon nan nashi ruhewar kan gane su haka suke. Sai in na tallabe shi na janganar da shiya, in na kwatanci ya gaji, sannan kuma sai in dawo kuma da shi, kuma sai in kwantar da shiya.
Yanzu bai iya magana?
Bai magana.
Tun yaushe?
Yanzu yau sati 2 bai magana.
To kin yunkurin kai shi asibiti?
Ba ni da abin da zan kai shi asibiti. Na kai na.
Ina sauran ɗaya ne?
Ba shi da ɗiya, ni kenan ci gare. Bai da ɗa namiji, bai da ɗiya mace, ni kenan ci gare shi.
Ke ina mijinki?
Ni ba ni da miji. Mijina
Rasuwa ya ko kuma rabuwa kun kai da shi?
Rabuwa mun kai da shiya.
Me yasa baki ƙara aure ba?
Ba wanda zai aure ni tare da mahaifina. Ni kuma gaskiya ba ni iya tahiya ta in bashi, saboda ba gidan kai na gare ni ba. Haya na ka biya, gida na ka ansa, wanga gidan da ka gani gida na ka ansa, 70,000 ne ka biya duk shekara. Yanzu halin ma da ake ciki kuɗi na sun ƙare, don haka nan ne ba ni da abin da zan biya, kuma ana takura man, kuma ana hura man wuta. Kuɗi na sun ƙare tun watan 12 ban biya ba, yanzu kuma gashi muna watan 5 ban bayar ba.
Tun yaushe shi wannan dattijo ke kwanci bai lafiya?
To shekara 14 kenan ya mu je asibiti a yan har tiyata an mashi, mu kwanta asibiti a sallamin mu dawo, mu kwanta asibiti a sallamin mu dawo. Ban taɓa neman taimako ga kowa ba, ga Allah naka nema. Amma yanzu kura ta kai bango, na rasa wanda zan yi, musamman jiya tashin hankalin da na gani. Abin da za mu ci ya mana wahala, kuma ɗan ɗaya ƙwara guda ne neman Allah ya bani, shi zai tahiya akan haka nan tun da ya ƙara firamare har yanzu bai tai gaba ba, saboda ba mu da abin da za mu ci. Sai da in riƙa haɗa shi da masu aikin mesin, ya je yana ɗebo ruwa yana yi, wata ran a bashi ₦1,000, wata ran a bashi 1,500, ya taho ya ba mu ɗan sai abincin da za mu ci. To kullum a haka muke, kullum a haka muke. To jiya ma da za a yi mashi ƙarin ruwa, na buga, na buga, na yi kuka, ban da yanda zan yi. An koma daga mai ₦1,500 haka an kai tarbace, an ka taimaka mani da abin da za a sanya mashi ruwa, saboda ba ya da, kuma ni ba ni da, kuma ga bashi ana bina, ba ni da abin da zan kai shi asibiti, kuma ba mu da abincin da za mu ci. Musamman shi ma abin da naka so ko mara lahiya yana so a ba da, ba ni da shi wallahi, ban da shi, ban da shi, Allah ya sani. To
iyakan na kasuwanci da ya kai?
Kura ta kai bango. Da sana'a hakin mai na kai, in tai Katsina, in tai ina, amma tun da lokacin da baba ya kwanta ba in ya zuwa ko ina in bashi, ana iya taya in tai in bashi. Wanda ya kasa raya sunnan Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, bare sana'a ina zane na in bashi. Ina son aure, kuma in ba wani ikon Allah ba da shi zan mutu ga rayuwa. Da aure nika so cikin zuciyata, amma saboda ban da muhallin da zan zauna bale in raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, in rungume mahaifina kuma in rungume mijina, ba ni iya tayata in ban mahaifina. Mahaifina ya ci kashina, ya ci tsarina, ya wahala da ni, kuma na ga gatanci gare shi, amma ya an waye gari ba ya da abin da zai min. Don haka nan dole in rungume mahaifina kusa gare ni. Don haka nika neman alhorma ga al'ummar Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a taimaka mani, kura ta kai bango.
Tun da nake ban taɓa neman alfarma ba, ban taɓa zuwa gidan rediyo ba, ban taɓa zuwa ko ina ba. Na ban ma Allah zaɓi, duk wanda ya da ni daidai ne. To ga halin da ake ciki, ƙura ta kai bango, shi a sanadiyar nan neme ka cewa a taimaka mani. Dan Allah dan Annabi a taimake ni, al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a taimake ni da abin da zan biya haya, da abin da zan biya bashin da aka bina, da abin da za mu ci abinci, da abin da zan kai mahaifina asibiti. Ba ni da shi wallahi. Na yi kuka, na yi kuka. Yanzu halin da ake ciki zuciya ta ciwo ta kai. Dan ɗana yau ya tafi wajen aikin Misir ya samu mana. Wallahi magana gar ake ciki ko kari ban yi ba. Shi kai ne da nake lalle tare da shi, babu abin da na bashi wallahi. Kuma ba ni da ko yan biyar kan ma masu bashi suna zuwa suna hura mana wuta. Kuma babu inda zan laɓa bare in ji sanyi, ba inda zan laɓa bare in ji sanyi, dan ba ni iya gudu in ba mahaifina. Dan Allah a taimaka mani, dan Allah a taimake ni yanda Allah ya taimake ku, ku taimaka mani da ko wajen da zan zauna ne, ko kuma da abin da zan biya haya, ko kuma da abin da za a ɗaukar nauyin mahaifina. Dan Allah ku taimake ni.
Sannan hankuri. Sannu. Wani zai ga wannan bidiyon ya so ya taimake ki. A wacce unguwa kuke a cikin garin Gusau?
Muna nan 'yan mangwarora, kuma shirye nake ga duk wanda zai zo ya taimake ni, ya shigo ma ya zo ya gani abin da ake ciki, kuma ya tabbatar tun daga yankin 'yan mangwarora da zai taho ta 'yan dantsi. Idan an ka tambaya an ka ce Maman Abdul wadda ka jinya mahaihinta, duk inda zan zanna yawon haya yanzu shekara ta 6 nan cikin anguwa, ko da ni zo da mahaifina haka na taho da shi bai iya hita. Mutanen anguwa sai dai su zo gani ne bai jan daɗi, amma ba da ƙafafu ne ya taho ba. Ko da na zo nan yawon haya sai dai an ka ɗauko man shi da keke napep, mun samu wanga gida na biya kuɗin shekara.
Idan ya zo wani gida zai faɗi da za a gane gidan?
In an ka zo a tambaye ko gidan Sanusi Kwandaba ko gidan Keburki.
Ana faɗi za a gane gidan.
Za a gane gidan, ko gidan Sama'il, Alhaji Sama'ila.
Daga ƙarshe wani kira zaki ga duk wanda ya ga wannan bidiyo ya fito ya taimake ku domin ceto wannan mahaifi naku?
To ina kira ga al'ummar Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jarabawa ba wanda ba ta faruwa gare shi. Ni kaina ban san zan tsinci kaina cikin wanga hali ba, wanda hanni zan zo in biɗi taimako. To dan Allah dan annabin Allah su duba halin da na shiga ciki, saboda mi? Saboda in mu ayyo ba mu a gobe ba. Yanzu ana iya kwana da kai ba a tashi da kai ba. Dan Allah su taimake ni yanda Allah ya taimake su, su ma Allah ya saka musu da gidan aljanna. Domin duk wanda ya faranta ma wani rayuwa tai, Allah ma shi ma alƙawarin zai faranta mashi rayuwa.
To Allah ya samu dace.
Amin ya rabbi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.